Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kiran sallah ne ya tashe su daga kan shimfiɗar, gaba ɗaya suka yo alwala, suka bi jam'i. Ba su tashi ba da aka kira sallar isha'i. Wannan zama ne taƙaitacce da ake so kowane bawa ya dinga yi, yana da falala sosai. Idan aka idar da magriba kar a motsa, a jirayi isha'i. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin. Asalin Sadiq. Abubakar Sadiq Mai Lafiya ɗa ne ga Alhaji Sagir Mai Lafiya, mutum mai wadatar dukiya da yalwar wadatar zuci. Asalinsa mutumin Kano ne, unguwar Mandawari Sabon Titi. Nan danginsa suke gaba ɗaya, daga shi sai ƙanwarsa mahaifansa suka rasu suka bari mai suna Aisha. Haka suka yi ta faɗi tashin rayuwa har Ubangiji ya yi ikonsa, ta amsa kiran mahaliccinta, sai shi kaɗai. A haka ya yi ta rayuwa har zuwa girmansa, nan ya yi ta faɗi tashi har Allah ya haɗa shi da ubangida na gari mai tausayi da kyautatawa. Alhaji Sagir mutum ne mai tausayin mutum na ƙasa da shi. Allah ya hore masa yara huɗu tare da mai ɗakinsa Hajiya Kaltum. Zahara ita ce ta farko, tana aure a Abuja, sai Halimatu da ke Lagos, sai Sadiq mai sunan mahaifinsa, sai Fatima Auta wadda suke kira da sunan Tima. Hajiya Kundum. Asalin Hajiya Kundum mutuniyar garin Maiduguri ce, cikin garin Biu. Doguwar mace ce mai ƙirar kyau da jan hankali, tana da yalwar gashi da kyawun diri. Kusan komai nata na kyau Sadiq ya kwaso. Sun haɗu da Alhaji Sagir ne wajen siyayya, shi ya je Maiduguri gurin abokinsa Aisam Zanna Askira. Har suka kai ga auren juna bayan 'yar hatsaniya ta auren jinsi da aka samu daga fannoni biyu. Kundum marainiya ce ita da ƙanwarta Falmata, ba su da kowa. Iyayensu sun rasu, a hannun ƙanwar babansu suke, Iya Gana, wadda take matuƙar gana musu azaba. Don haka ma da ta kawo Alhaji Sagir matsayin mijin aure, babu wanda ya dakatar da ita bisa auren ƙabilar da ba tata ba. Kasancewar hakan abin kunya ne, auren jiri da jirinde. Falmata kuwa ɗan ƙabilarsu ta aura, Gunu. Tun da ya ɗauko ta daga garinsu ba ta sake waiwayar Iya Gana ba, ko da ta je wajen Falmata kawai take zuwa, amma shi lokaci zuwa lokaci yana zuwa ya gaishe ta ya mata alheri. Kundum mace ce mafaɗaciyar gaske mai tsananin kishi da ƙyashi. Falmata zaman haƙuri kawai take a gidanta, saboda mijinta mugu ne. Iya Gana kuwa ba ta ta tata, bare kuma batun ƙwatar 'yanci. A haka har ta samu ciki, wajen haihuwa ta rasu. Ta bar yaro ɗaya namiji wanda Kundum ta ɗauke shi mai suna Sauban, sa'an Sadiq ne. Alhaji Sagir shi ya inganta rayuwarta, ya sa ta a makaranta ta yi karatu mai zurfi, amma tsarinsa babu fita aiki, ya zuba mata jari ta zauna daram da ƙugunta wajen fita ƙasashen waje. Tana shigo da kaya dangin turarurruka da abaya sai kuma les. A duniya babu abin da Hajiya Kundum ta tsana sama da alaƙa da talaka. A ganinta ba ya sahun abu mai mahimmanci da za ta tsaya ɓata time a kansa. Kullum ƙoƙarin mijinta shi ne nuna mata illar abin da take yi, amma kash, abin ya gagara. Hasali ma gaba take ƙara yi, musamman da ta samu tayin Sauban. Hajiya Kundum wayayyiyar mace ce da ta zaga garuruwa manya. Tana da abokai manyan hamshaƙan masu kuɗi, matan manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa sosai. Mace ce mai ji da kanta tamkar wata first lady. Sadiq matashin saurayi ne kyakkyawa. Yana da yalwar surar mazantaka, a murɗe yake, ga shi tsayayye kuma dirarren namiji. Fuskarsa doguwa mai ɗauke da manyan idanu masu baiwar gashi gazar-gazar. Ƙwayar idanunsa baƙa suɗuk da ratsin kalar blue wanda suka ƙawata kyakkyawar fuskarsa, bakinsa kif. Sai leɓɓa da kai tsaye za ka iya kiransa da pink colour. Yana da yalwar ƙasumba kwantacciya lub baƙa suɗuk, ƙirjinsa faffaɗa tamkar ƙirjin zaki. Yana da baiwar nutsuwa kaf kaf halin mahaifinsa shi ya kwashe, sai abin da ba a rasa ba na daga mahaifiyarsa. Yana da haƙuri da kawaici. Ya samu tarbiyya daidai gwargwado wajen mahaifansa, don Hajiya Kundum Ba baya ba a wannan fagen, uwa uba mahaifinsa. Tun yana shekaru 14 ya haddace Alƙur'ani mai girma da wasu daga littattafai. Hakan ya yi daidai da gama karatunsa na ƙaramar sakandare, wato Junior Secondary Certificate Education, JSCE, a makarantar Darul Akram Islamic Primary and Secondary School. Hakan ya faranta ran mahaifinsa, cikin farin ciki ya soma yunƙurin nema masa gurbin karatu a ƙasar Egypt. Don son samunsa a nan yake so ya yi babbar makarantarsa, wato Senior Secondary Certificate Education, SSCE, sai dai kash, hakan bai samu ba. A nan Darul Arkam ya ƙarasa karatunsa. Cikin sa'a ya sami kyakkyawan sakamako. Ya kammala sakandare yana da shekaru 17 cif. Daga nan ya samu gurbin karatu a jami'ar da ke Egypt, ya karanci Shari'a Law shekara 5, daga nan ya tafi Law School don zama cikakken barista. Inda ya sha gwagwarmaya a Law School ta fannin shiga Law Chamber, cikin ikon Allah ya yi attachment ɗin shi. Nasara ta samu, yana cikin ɗaliban da suka ci jarabawar Call to Bar da ake ma lauyoyi, inda ya samu matsayin da duk wani barista ya taka aka saka mishi rigarsu da kuma wig da suke sawa, ya zama cikakken barista. Bayan nan ya yi NYSC ɗin shi. Sauban sa'an Sadiq ne, kamar yadda kuka ji na faɗa a baya, ɗa ne ga ƙanwar Kundum wadda ta haifa ta bari. Hajiya Kundum ita ta shayar da shi. Sauban ba shi da ɗabi'u na gari ko kaɗan, kamar mominsu yake, ya tsani talaka, ga shi mashayi kuma manemin mata. Ya kammala karatunsa a ƙasar UK inda ya karanci fannin likitan mata. Sadiq bai taɓa sanin halayyar Sauban ba sai a wata ziyarar bazata da ya kai masa. Hakan ya ɗaga hankalin shi matuƙa, tun daga lokacin yake masa nasiha, amma a banza, wai man kare. Duk da bambancin halaye da ke tsakaninsu, komai nasu iri ɗaya suke, kama daga kan mota, sutura, har ma abinci. Da wuya ɗaya ya ba wa ɗaya shawara bai ɗauka ba a tsakaninsu. Akwai girmamawa, mutuntawa da kuma shaƙuwa. Sadiq ya riga Sauban kammala karatu da tazarar shekaru 2 zuwa 3. Sai dai tare suka dawo gida Najeriya, kasancewar Sadiq ya zauna ya yi aiki a can. Tun dawowarsu da wata 2 Sauban ya fara ziyartar mashayar da ke unguwarsu a sace. Lokacin da Sadiq ya farga, nan ya soma biyo Sauban a ƙoƙarinsa na daƙilar da muguwar ɗabi'arsa. Kwanaki 3 kenan yana saka yarinyar da ko sunanta bai sani ba cikin idanuwansa, wadda kwata-kwata ta hana shi sukuni. Tunda Sadiq ya koma gida hankalinsa ya kasa kwanciya, gaba ɗaya tunaninsa ya tafi da nutsuwarsa. Zaune suke wajen cin abinci, duk ya takura sai cakula yake da cokalin hannun shi. Mahaifinsa ya sauke idonsa a kan shi yana karantar yanayinsa. Sadiq, ka ci abincin mana. Lafiya kake jujjuya shi tamkar mara lafiya? Murmushi ya tare da cewa, babu komai Daddy na. Sauban ya gimtse dariyarsa. A ransa yana jinjina wautar Sadiq. Ganin bakin Sauban na motsi ya sa Sadiq zura ƙafarsa ta ƙarƙashin dining. Cikin shammata ya take masa yatsu, ya murje. Suka haɗa ido ya ɗaga masa gira alamun gargaɗi. Nan da nan ya soma zufa, ganin babu sarki sai Allah ya sa Sauban ɗaga kai alamun gamsuwa, ya murmushi ya ɗaga masa ƙafar. Tiba ce kaɗai ta lura da su tana murmushi. Karaf ta haɗa ido da su, lokaci ɗaya suka jefa mata harara tamkar zakuna. Cikin hanzari ta sadda kanta ƙasa. Abinci suke ci amma kowa da abin da yake saƙawa cikin ransa. Sadiq ne ya soma miƙewa. Ya yi wa mahaifansa sallama, daga baya Sauban ya bi bayansa. Tima ta turo baki tana mita. Gaskiya Mommy ki min ƙanwa, ni kaɗai da aikin kwashe kwanuka. Dadinsu ya kwashe da dariya yana dubanta. Haba autar Mommy, shekarunki fa kusan 15. Banda rashin tausayi kya ce momin ki ta miki ƙanwa ko ƙani? Dadinmu, ba ka ganin ya Sauban da Sadiq su biyu, Anty Halima da Anty Zara su ma su biyu. Ni kaɗai ce fa ban da aboki in dai ba mama ce ta zo ba. Tab, yarinya ni dai na gama haihuwa. Cewar Momi kenan tana murmushi cike da nuna kulawa. Sha kuruminki auta. Anty zan samo miki ta haifa miki kyawawan ƙanne. Ye Daddy na, thank you, na gode. Hararar da momin da ta watsa mata ya sa ta barin wajen tana dariya ƙasa-ƙasa. Ta dawo da kallonta kansa, wasa kake? Amma Kundum, Babu ita babu kishiya. Ta faɗa tana kanne ido, ya murmushi yana shafar sumarsa ya kanne ido rili. Murmushi tai tana dubansa cike da ƙauna. Sadiq na shiga ɗaki Sauban ya maye masa baya. Sauban ya kalle shi yana dariyar mugunta. Da ka bar ni na fasa ƙwan, sai su san cewa villager ce ta hana ka sukuni. A zafafe Sadiq ya watsa masa mari zafafa guda uku yana huci tamkar wani matashin ɓauna. Idanunsa suka ƙanƙance ya nuna shi da yatsa. Wannan shi ne karo na ƙarshe da zan yi maka gargaɗi. Muddin a kan Beauty ne, ba ruwanka da ita. Ba ruwanka da alaƙata da ita. Wai ina ruwanka da talaucinta ne, Sauban? Ni talaucinta ba shi ne a gabana ba. Ta gama yi min komai tunda ta taso gidan tarbiyya kuma ta yi koyi da irin tarbiyyar da aka bata. Na gaya maka babu ruwanka da matar Sadiq. Ya ƙarashe maganar da kakkausar murya, bai jira cewar shi ba kai tsaye banɗaki ya faɗa ya ɗauro alwala. Sauban yana tsaye riƙe da kunci. Har ya fito mamaki ya kashe shi ganin yau Sadiq ne yake masa tsawa. Har da duka saboda baƙauyiyar yarinyar da ya makance a kanta. Bai sake tsinkewa da lamarinsa ba sai da Sadiq ya fito kai tsaye ya tayar da sallah ba tare da ya saurare shi ba. Ya daɗe tsaye sam sannan ya tafi ruku'u sannan ya raka'a biyu ya ɗaga hannuwansa sama. Yana fuskantar alƙibla. Ya Ubangijin talikai, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana. Ya majiɓancin al'amarina. Ka san abin da yake cikin zuciyata, ka fi ni sanin wannan baiwa taka. Ka fi ni sanin ainihin halayyarta. Ya Ubangiji, idan soyayyarta gare ni alkhairi ce, ka tabbatar min cikin amincewarka. Idan akasin haka ne Allah ka bani ikon haƙuri da juriya a bisa rashinta. Ka cire min ƙaunarta cikin sauƙaƙewarka. Kar ka bar ni da dabarata ko iyawata. Babu abin da za su ƙare ni. Ba don halina ba, ba don aikina ba, Ubangiji ka kare min ita, tare da sauran matasan 'yan mata irinta. Ƙwalla ta taru a idonsa, wani tiririn zafi ne ke dukan ƙirjinsa. Muryarsa ta yi ƙasa sosai, ya aro juriya ya yafa. Ya ci gaba da kai wa Ubangiji kukansa tare da neman yardarsa. Ya wa mahaifansa da ƙasarsa addu'a, ya cika da salatin Annabi Sallallahu alaihi wasallam ya shafa. Wani sanyi ya ji ya kwaranya cikin zuciyarsa, damuwarsa ta gushe. Ya juya ya sauke idonsa kan Sauban yana murmushi ƙasan ransa. Yana hamdala ga Ubangiji. Suna haɗa ido duk sai ya ji babu daɗi a bisa abin da ya yi wa Sauban. Murya a tausashe ya ce, "Ka yi haƙuri Sauban. Ba da niyya ne maka ba, kai ne ka kular da ni. Ban san sanda na tsinci kaina a ƙaunarta ba kuma nutsuwarta ce sila. Uwa uba bincike na ya tabbatar min da nagartarta duk da ina kan yi ban kai ga gaci ba. Amma alamun ƙarfi yana ga mai ƙiba. Ina mai baka haƙuri a bisa kuskure na. Babu komai, daga yau zan daina ƙoƙarin shiga hurumin matar Sadiq don samarwa alaƙar mu zaman lafiya. Yauwa bros, na gode sosai." Da haka suka kashe batun. Ƙasan ran Sauban yana jinjina matsayin 'yar ƙauyen har da ta yi nasarar shiga hurumin alaƙarsu. Lallai sai ya yi da gaske wajen yaƙarta daga komarsu. Murmushi ya yi da ya tuna Momi ce makaminsa, haka suka kwanta kowa na sake-sake a ransa. Mamma, dama ina son gaya miki akwai wata ɗaliba mai suna Sana a makarantar mu, tana da nutsuwa babu laifi. Ina son ƙulla ƙawance da ita idan kin yarje min. Tun kwanaki ta nuna tana son mu zama ƙawaye, ni kuma na ce sai na tambaye ki. Kar ki damu Safiya, in dai kin gamsu da nutsuwarta babu matsala. Dama ina hana ki kula abokai ne gudun mu'amala da ɓata garin ƙawaye. Zamani ya lalace, kana tarbiyya, ana wargaza maka. Babu matsala insha Allahu Mamma. Allah ya sa a dace, amma ki san yadda kika kawo ta gidan nan muka gaisa. Mamma, na yi yunƙurin haka, amma na fahimci mamanta irin ki ce, ta ce min an hana ta biye-biye, amma in kin tuna yarinyar da ta yi addu'a kwanaki da 'yan Islamiyya suka zo duba ni, to ita ce. Kai gaskiya masha Allah tana da nutsuwa, na gane ta. Allah ya muku jagoranci. Amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.